To amma wannan title ɗin da na bashi na "Marriage is not an achievement" shine ya ja hankalin mutane, musamman in baki da aure, ana ganin duk wani abu da kika samu a duniya to kamar aikin banza ne in dai baki da miji. Sunana Zainab Nasir Ahmad, kuma an haife ni a nan jihar Kano. Na yi makaranta a jihar Kano, primary da secondary school, sannan kuma daga nan na je Bayero University Kano na yi first degree ɗina, but still na ƙara komawa na ƙara yin second degree ɗina, wato masters kenan. Na yi first degree a sociology, second degree a community development. So yanzu kuma ina aiki da NGO, wani non-governmental organization ana ce masa Yospis, wata kamar NGO ne na youth-led organization, kamar na matasa. Muna ayyuka akan matasa, yaƙi da cutuka masu yaɗuwa da duka matsalolin da suke damun matasa da al'umma gaba ɗaya. Kuma ni ce executive director ta organization ɗin. Tun ina ƙarama ina da sha'awar kamar yin wasu abubuwa wanda za su canza rayuwar mutane ta kowane yanayi. Ba na son in ga ana yin rashin adalci, in dai ina guri na ga an yi rashin adalci, in dai ina da damar da zan hana, ina hanawa ko yaya ne. Haka dai na taso na girma da abun, kuma da na girma sai na ga cewa ai ashe ina da gudunmawar da zan iya bayarwa, ashe ina da rawar da zan iya takawa, ganin cewa na canza rayuwar al'ummar da nake ciki ta hanyoyi kala-kala. Misali, ta ɓangaren abin da ya shafi mata da matasa, nan ne na fi kamar interest a kai, saboda mata kamar da matasa su ne masu rauni a cikin al'umma, tunda su ne suke da kamar rasa wasu abubuwa, sannan kuma kullum su ne suke ƙoƙarin cewa ya kamata a ce an ba su wasu damammaki wanda ba a ba su ba. Misali dai, na fara yin social media tun 2013, amma lokacin da nake yin wannan mostly kawai ina chatting ne da family and friends, yawanci mutanen da na sani. To sai towards 2019, lokacin da kusan zan iya cewa lokacin da fara tsintar kaina a harkar gwagwarmaya, na ɗauko wani campaign na fara yi wanda na tallafa mata akan abin da ya shafi audugar al'ada. Mun yi tagging ɗin shi "Free Pads for Girls", kuma ni ce convener ɗin campaign ɗin. So wannan abin sai ya jawo min mutane da yawa, saboda lokacin ana ta criticizing campaign ɗin saboda an gan shi a matsayin wani sabon abu, ba a taɓa ganin an kawo irin wannan gangamin ba, kuma mace ce take jagorantar abu. To a lokacin gaskiya na fara yin suna a social media, mutane suna ta irin son su ga wace ce wannan ta ɗauko wannan campaign ɗin, ya take da sauransu. So from there kuma ni ina da ra'ayin sha'awar irin yin rubuce-rubuce, duk wani abu da haka ina ɗauko abubuwa ina sharhi a kansu. So akwai time inda na yi wani rubutu akan abin da ya shafi aure, to shi ma wannan abin ya jawo min mutane sosai. To shine babban abin ma da ya fi jawo min mutane sosai suka sani. Wasu suna ɓangare na, wasu suna zagi na, kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan abin da na faɗa. To wannan shi ya ƙara sa mutane suka sani sosai. So from there kuma ina ci gaba da yin ayyuka na na gwagwarmaya. And there was a time da na leading wani protest akan insecurity a Kano. To wanda har ya sa jami'an tsaro na farin kaya suka gayyace ni. Wannan abin mutane suka ji labari, to nan ma aka yi ta magana, aka yi ta bibiya, ana cewa wace ce wannan ta zo ta yi zanga-zanga kuma tana mace a Kano. Lokacin da na wannan kalaman gaskiya, duk da dai ba wai ina kallon abin da na rubuta a matsayin kuskure ba, dan zan iya cewa tun daga lokacin ne ma kamar ba wai na zama discouraged ba ne ba, amma in na zo zan yi rubutu, so ina duba fahimtar mutanen da suke kallon rubutuna, ba wai iya fahimtar kaina ba. Ni gaskiya na abin da nake nufi, irin yanayin yadda ake tsangwamar 'ya'ya mata, musamman in baki da aure, ana ganin duk wani abu da kika samu a duniya to kamar aikin banza ne in dai baki da miji. To sai nake kiran bai kamata a riƙa yi wa mata haka ba, shi kaɗai ne abin da za ta yi achieving a rayuwarta ba. Ni like in a nutshell abin da nake nufi kenan a rubutuna. To amma wannan title ɗin da na bashi na "Marriage is not an achievement" shine ya ja hankalin mutane, sai ake ganin da kuma yadda aka fassara abin da Hausa suke nuna cewa na ce babu wani riba a cikin aure. To ni kuma ba haka nake nufi ba gaskiya. To wannan dalilin ya sa mutane suka yi ta zagi da waɗanda ba su kalli original rubutun da na na Turanci ba, da kuma waɗanda ba su fahimci abin da nake nufi ba, to so suka yi ta zagi da waɗanda kuma suka fahimta suke ƙoƙarin suna mutane cewa ba fa haka nake nufi ba da sauransu. Kuma wani abin mamaki, tun 2019 na yi wannan rubutu, amma har yanzu har gobe Abin bai daina bibiya ta ba. Duk wani abu da in dai zan yi abu a social media da sauransu, still za ka ga wasu wani ya da maka da wannan rubutun. Ba ke kika ce ba ki ga amfanin aure ba, ke da kika saki aure da sauransu. Da ana zuwa min da wannan abun, to har ya zame min ma jiki. Wayanda suka fahimce ni sun fahimce ni, waɗanda ba su fahimce ni ba ina fatan Allah ya ganar da su. To ni abin da na fahimta, in dai ka riga kai suna a social media, to dole sai ka fuskanci waɗannan ƙalubalen. Akwai waɗanda za rubutun ka zai burge su, akwai kuma waɗanda ko me za ka rubuta, wani ko addu'a za ka yi sai ya ji ya zo ya maka negative comment a wannan. So kawai ni na zama at peace with waɗannan abubuwan. So gaskiya ban fiye jin irin damuwa ba sosai, saboda kowa da kamar abin da na faɗa ɗazu, kowa da yadda yake fahimtar abin da ka rubuta. Wani zai kalle abin da buɗaɗɗiyar zuciya ya gane abin da kake nufi, wani kuma dama saboda ya saka ka a wani category yana ganin duk wani abin da zaka zo da shi misali ba mai kyau ba ne ba, to kawai zai yi condemning wannan abin. To shi yasa kawai in na gani bana damuwa, wani in yi reply, wani in share, wani in goge, duk ya danganta ma da mood ɗin da nake ciki a lokacin. Akwai wasu friends ina da suke kirana da wannan sunan a wancan lokacin, saboda ni gaskiya ina da son saka glasses a rayuwata. Yana daga cikin abubuwan da in dai zan fita daga gida, to in ban saka shi ba ma sai in ji kamar dressing ɗina is not complete. So mutane suna kirana da wannan sunan, su waɗanda nake tare da su, waɗanda muke shiri da su da sauransu. To ƙalubalen dai da nake fuskanta shine mutanen da suke min mummunar fahimta, mutanen da suke cin zarafi na, saboda na fuskanci cin zarafi sosai a social media. Don wasu har cewa suke da a ce su ne da tuni ma sun daina yi gaba ɗaya. Saboda za a maka zagi, za a maka cin mutunci, wani kawai za ka tashi da safe ka ga ya ɗauki hotonka ya maka zagin ƙare dangi, baka san shi ba, ba wani abu da ya haɗa ku da sauransu. Zan iya cewa kamar na kangare da zagin su na social media. Idan sun zage ni gaskiya abin baya zuwa kaina kamar yadda yake a da. Kawai dai ina mai da hankali akan abubuwan da nake so in ga na yi achieving a rayuwa. Wani lokacin ma in na zo social media ina sharing activities ina ayyukan da nake yi. Wani lokacin kuma zan zo in ɗan yi wasa, in yi dariya haka da followers ɗina haka dai a ɗan yi having fun, shikenan yanda ma nake using social media yanzu. Wasu suna cewa ina da girman kai, amma kuma in suka matso kusa da ni, suka matso jikina sosai, sai da kansu ma suke faɗa, suke cewa ai sun ɗauka da ina da girman kai, sun ɗauka da ina da kaza da sauransu. Dan akwai wadda ma irin abin ya bata haushi tana cewa ina da girman kai, ina da girman kai. Nake cewa to ni fa zan same ta mata magana in ce wani girman kai ne mata. So daga baya da muka yi magana sai muka fahimci ma juna, muka ga ashe irin ba mu akwai ɗan communication gap ne a maganganun da muke da ita, sai ta fahimci kamar girman kai nake mata. To bayan ita akwai mutane da yawa da suke gaya maka, amma gaskiya ni ba ni da girman kai. Shi aure lokaci ne gaskiya. So ni ba zan iya cewa wai ga specific time ɗin da zan yi aure ba, amma idan lokacin shi ya yi to za a ga na yi. Yanzu da ba ni da auren lokacin sa ne bai yi ba. Kawai ni ba irin mace bace ba wadda take saka, kamar a cikin maganar ma da na faɗa na wannan post ɗin, ana sa mata kamar saboda tsangwamar da ake musu su riƙa tunanin aure ko yaushe, suna ganin kamar rayuwarsu ba ta da amfani idan ba su yi aure ba. To amma kuma suna manta cewa komai lokaci ne. Idan Allah ya kawo lokacin da zaki aure to zaki, to kar ki ce wai zaki sa kanki a damuwa ko ki tsangwami rayuwarki da sauransu saboda baki aure ba. To ni gaskiya bana yin irin wannan. To shi yasa wasu suke ganin kamar wai auren bai dame ni ba, ko kuma ko bana son in yi aure ne ko wani lokaci. Akwai ayyuka da yawa da muka yi wanda muka canza rayuwar matasa. Akwai wanda ma muka yi ba a jima ba, ƙarshen shekarar nan da ta wuce, wanda muka yi aikin haɗaka tare da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, inda muka canza rayuwar matasa wajen sama da guda 600 waɗanda suke aikata daba a jihar Kano da ƙwacen waya da sauransu. Kuma mun san yadda jihar Kano take cikin halin ƙalubalen masu ƙwacen waya da daba da sauransu, wanda waɗannan matasa suka zo suka ajiye makamansu, har muka shirya wasan ƙwallon ƙafa, wani abin mamaki, da 'yan sanda da tare da su. To gaskiya kiran da zan yi da su shine su zama masu jajircewa, saboda a komai kamar mu ne at the receiving end a cikin society, mu mata da matasa. Har yanzu ba mu kai matakin da ya kamata a ce mun kai ba, duk da muna tasowa akan harkokin abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi duka dai wani abin ci gaba na yau da gobe a baya muke. To dole sai mun jajirce, mun zamar wa junayenmu gwanaye. To wannan shine kiran da zan yi gare su.